Yanzu-yanzu ƙungiyar Hezbollah ta shiga yaƙi tare da ƙasar Iran, yayin da ta kai hari kan ƙasar Isra'ila. A ranar yau ƙungiyar Hezbollah mai alaƙa da Iran ta fara kai hari kai tsaye kan ƙasar Isra'ila daga cikin Lebanon. Wannan shi ne karo na farko tun bayan shekarar 2024 da Hezbollah ta shiga kai hari kai tsaye kan ƙasar Isra'ila. Hezbollah ta bayyana wannan hari a matsayin martani da abin da take kira da ci gaba da takurawa da hare-hare da ake kaiwa kan Iran da kuma wasu wurare masu muhimmanci a yankin Gabas ta Tsakiya. Ƙungiyar ta yi wannan ne a matsayin mataki na kare martabar da kuma kare ƙasar ta Iran daga abin da take ganin barazana ne ga tsaronta. Martanin ƙasar ta Isra'ila. A martanin ƙasar ta Isra'ila ta yi, sojojin ƙasar sun bayyana cewa suna ci gaba da kai farmaki Lebanon, musamman a Beirut da kudancin ƙasar, inda suke kai hari a kan sansanin Hezbollah da wuraren da ake zaton akwai makaman roket da sauran makamai da Isra'ila ta ce wannan mataki na martani ne kan ga harbin makamai da Hezbollah ta yi. A ta wani tsarin rikicin kuma, masana harkokin tsaro sun ce wannan sabon mataki zai iya ƙara tsananta rikici a yankin Gabas ta Tsakiya. Kana ana fargabar rikicin na iya shafar sauran ƙasashen yankin, musamman Lebanon, Siriya da Iran. Wannan ya iya haifar da tsadar makamashi a duniya, yayin da rikicin ke shafar sufuri da kayayyakin man fetur. Shigar Hezbollah cikin yaƙin tare da Iran na nuna cewa rikicin Gabas ta Tsakiya na iya ƙara rikitarwa, inda zai shafi dangantakar ƙasashen Turai da Amurka da Iran. Masana sun nuna gargaɗi cewa rashin kyakkyawan sulhu zai iya janyo rikici mai faɗi da tsanani wanda ka iya shafar yanayi, tattalin arziki da tsaron duniya gaba ɗaya. Sai dai wasu tambayoyi masu muhimmanci da ake yi a kai shi ne, shin Hezbollah da Iran za su ci gaba da kai hare-hare kan Isra'ila? Yaya Isra'ila za ta mayar da martani? Za mu ga tsagaitaccen zaman lafiya ko rikici zai ƙara tsananta a yankin? Kana rikicin ya nuna cewa Gabas ta Tsakiya na cikin yanayi mai cike da tashin hankali. Masana harkokin tsaro suna ganin cewa duk wani kuskure na iya haifar da babbar matsala ga yankin da duniya baki ɗaya. Masu kallo, ku rubuta ra'ayinku a sashen sharhi. Ku biyo mu domin samun sabbin labarai da wannan rikici ke ci gaba da ƙarfafa a Gabas ta Tsakiya. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku mana like, ku share.